Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar za ku ji yadda wasu 'yan alabuɗa suka samu wajen zama a gidan ɗan Kande bayan sun rushe wata gada da jama'a ke amfani da ita a nan Kano tare da cefanar da rodukan ta mota bayan mota, har ma daga bisani suka baje wajen tare da fara yanka filaye. Ita kuwa wata mata ta bayyana yadda ta tsallake rijiya da baya a hannun waɗansu mutane a nan Kano da ta yi zargin cewa barayin mutane ne bayan da suka nemi mata ɗauka amarya. Muna tafa da martanin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na Najeriya wanda suka yi kira ga rundunar 'yan sanda da ta kama malamin nan Sheikh Jingir biyo bayan kalaman rarraba kawunan jama'a da suka yi zarginsa da aikatawa. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Mu faro daga wata takardar ƙorafi da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa ta yi Allah wadai biyo bayan kalaman malamin nan Sheikh Sani Yahaya Jingir a nan Kano, inda ta ce za su rura wutar ƙiyayya ne da kuma rarrabuwar kawuna tsakanin addinai da mutane daban-daban. Hukumar dai ta buƙaci babban sufeto janar na rundunar 'yan sanda ta Najeriya da kuma hukumar DSS da sauran hukumomin da abin ya shafa da su kama tare da gurfanar da malamin kan zargin furta kalaman ƙiyayya da kuma tunzara jama'a. Shugaban hukumar a wata sanarwa ya bayyana cewar kalaman malamin waɗanda suka yaɗu a wani bidiyo suna yin kira ne ga siyasar wariya da kuma addini da kuma amfani da kalmar kafirai, wani al'amari da ya kira ko kaɗan ba daidai ba ne. Ya kuma ce hakan ya saba wa ƙa'idojin daidaito da zaman lafiya wanda al'ummomi daban-daban ke ƙoƙarin tabbatar da shi a Najeriya tsakanin 'yan Najeriya, hakan kuma na iya haddasa tashin hankali. Hukumar ta kuma yi kira ga malamai, sarakuna da 'yan siyasa da su guji kalaman rarrabuwar kawuna, inda ta ƙara da cewa za ta ci gaba da sanya ido kan yadda ake gudanar da shirye-shiryen zaɓen shekara mai zuwa. Mu kuma je ga yadda wata baiwar Allah malamar asibiti ta bayyana yadda ta tsallake rijiya da baya bayan da ta yi zargin cewa wasu mutane masu alamun barayin jama'a sun nemi sace ta a lokacin da take kan hanyar ta ta tafiya gurin aiki. Wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani ta haɗa mana rahoto akan haka.
A yayin da ake ci gaba da kokawa kan matsalar tsaro sakamakon ta'azzararta da yadda take ci gaba da yi wa jama'a ɗauki ɗaiɗai a salo daban-daban da suka haɗa da rigingimun daba, ɓarayin daji, masu garkuwa da mutane, da ma uwa uba 'yan shafi mulera. A jihar Kano ga misalin ɓarayin waya, a salonsu sun hallaka, sun raunata ɗungurungum don kawai su ƙwaci kayanka. Na tabbata mai sauraro za ku iya tunawa da 'yan ɗaukan amarya, duk da yake dai sun kwana biyu da shuɗewa. A irin nasu salon ne na 'yan ɗaukan amarya wata baiwar Allah ta faɗa hannun irinsu a babur ɗin a daidaita sahu da suka nemi mata ɗaukan amaryar. Bisa al'ada ta tashi daga wajen aiki tana ƙoƙarin tafiya gida wajen iyalanta. Ashe ga dukkan alamu waɗannan mutane ɓata gari ne. Sun nemi yi mata fashi da makami, amma da hakan bai yiwu ba ƙarshe dai ta ga ana neman yi mata juye daga adaidaita sahu zuwa wata mota daban a cikin garin Kano fa mai sauraro.
Wajen 9 ma na baro gida, to da na samu napep ɗin ba na mota na tafi ba, a daidaita sahu na tafi. Na ga da namiji a ciki da mace, shi yasa ma na tare ta tunda na ga da mace. Na hau muka biyo ta wajen wannan Ultimate Gas, muka karyo kwanan nan kafin ka ji gidan Bashir Tofa, wannan dai titin kafin ma ka tsallaka kai titin Bashir Tofa na kan hanyar Gandu kenan. So kin san akwai makabarta a gefen wajen. Kawai mun wuce wannan Hajat Fruits ne, mun wuce shi da kaɗan kenan. Kawai sai na ga mai napep ɗin ya tsaya, to na ɗauka ma ni wani ne zai sauka a ciki. Kawai sai juyo sai ce mun sauka ku shiga motar can. Na ga mota a gaba an yi parking ɗinta an buɗe ta siyana. Sai ce ya sauka ku shiga motar can da ni da ta gefen nawa. Sai na ce in shiga mota kuma ai kafin na gama rufe baki ya fara kwakwaɗan mari shi mai napep ɗin. Na ce zan sauka. Na sauko zan sauko kenan, ni jikina ma yayi sanyi. Yarinya kawai ta tsaya tana zage-zage, ita ba ta shiga ba kaza kaza kaza. Ta ɗauka na gefen bakin ba bakin su ɗaya ba, take ce min bawan Allah wai ka ji mu shiga mota. Juyawar da ta yi masa magana wallahi kawai ya rufe hancinta da bakinta, sai na kamar maiƙo ne a nishi a take yarinyar ta daina magana. Na sauri na fito saboda tashin hankali. Wallahi in gaya miki na ce me zan shiga motar. Ina fitowa zan shiga mota har na taɓa motar ma ƙoƙarin shiga da zan yi sai na ga ai ba maza biyu a baya, kawai direban ne a cikin mota. Kawai na juya na fara gudu. Mai da sawun nan ya fito ta ƙoƙarin fito da yarinyar suke su sata tunda ita lokacin ta she's not conscious, za su sata a mota za su ɗauko ta shi da ɗayan.
Sai dai ta ce cikin ikon Allah Ta fara neman taimako, hakan ne ma wasu bayan Allah suka kawo mata ɗauki.
Wallahi ne cikin makabarta ina gudu yana gudu, na haura katanga ya janyo ya kurje ni. Ina gudu yana gudu, haka muka shiga cikin makabartar nan. Shine fa garin gudu ne, to ina ta tsallaka kabarurruka, kafata ta faɗa cikin wani kabari, shine na ji wannan ciwon. To ihun da ne ba ina faɗa cikin kabarin, Allah ya taimake ni, ashe akwai mutum a ciki. Ya haske mu da fitila, haske wadda ya shi wannan bawan Allah wanda shi ne Allah ya taimake ni. Wancan ya juya, suka bi shi ba su same shi ba, muna fitowa sun ja motar sun gudu. Wallahi shine fa muka je asibiti, kafar duk ta kumbure. To amma dai yanzu an ce min wai ba komai, buguwa ce, saboda kafa da ta faɗa dutsen da na buga ne, ce buguwa ce. Shine suka bani excuse duty ma kwana 10 suka ba. Da kwana 3 ne aka ce abin kwa, sai ƙarfe 2 dare aka dawo da ni gida, ambulance wallahi aka dawo da ni gida. Ai na ga tashin hankali.
Baya ga wannan, wasu mata su ma sun bayyana yadda wata mota ƙirar Siyana ta biyo su har gefen unguwa, inda yayin da suka ga jama'ar unguwa ne suka juya. Amma al'umma na da kan hukumomin tsaro kan wannan batu don jin matakin da za su ɗauka.
To Allah ya kyauta ya kuma kare mu daga faɗawa hannun 'yan shafi mulera. Yanzu kuwa sai kotun majistirin mai lamba 47 wadda ke zamanta unguwar Zangeru a nan Kano, inda kotun ta bada umarnin tura wasu mutane biyu gidan gyaran hali bisa zargin su da hannu wajen rushe wata gada da ke yankin Watari a nan Kano, tare da kwashe kayan ginin gadar har ma da rodika, daga bisani kuma suka baje filin har ma da fara yanka filotai domin saiwa da masu tsotsayi. Ma'aikatar ƙasa da Safiyo ta jihar Kano ce dai ta miƙa koke a rubuce ga hukumar DSS, wanda bayan bincike kuma suka yi wa waɗannan mutum biyu tabarma da suka haɗar da Ɗanladi Suleiman da aka fi sani da Layoyi, mazaunin unguwar Ɗanbare, sai kuma Abdullahi Ibrahim, chairman na CRC, wanda aka fi sani da Maraƙi, mazaunin unguwar Kwari da ke nan Kano, dukkaninsu a yankin na Kumbotso. Ana dai tuhumar su ne da laifin haɗa kai don aikata laifi, sata, ƙeta da kuma kutse. Duk da yake dai sun yi musun tuhumar da ake yi musu. Daga nan ne dai alƙalin kotun mai shari'a Abba Mai Wada Abubakar ya yi umarnin aikewa da su gidan ɗan Kande. Muhammad Sani Ahmad Esquire shine lauyan ma'aikatar ƙasan ta jihar Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
To, an same su da laifin shiga waje na gwamnati, gada ta Watari, sun je sun ruguje ta, an sun ɗebe karafunan sun siyar, kuma suna ƙoƙarin su ga sun ciko sun yanka fuloci sun siyar, irin wanda ake kira land grabbers ko 'yan ƙasa ta Allah. Su ne aka samu suna wannan aikin mara kyau, aka kama su, aka yi bincike, yau aka gabatar da su a gaban kotu.
Kamar ita ma'aikatar ƙasa me take buƙata da su a?
To, abin da ake buƙata da su shine sun yi abin da yake ba daidai ba. Wajen abubuwan da suka yi laifi ne. Kadara ce ta mutane, ta al'umma, gada ce ta gwamnati. Bai kamata a ce wani dan adam ya zo ya ruguje ta ba, ya sa ya ɗeba karafunan ya je ya siyar, sannan kuma an zo ana ƙoƙarin yanka fulotai a siyarwa mutane. Wanda bai sani ba zai sa kuɗinsa mai kyau ya siya, sai daga baya gane cewa an cuce shi. Kaga dama abin da ma'aikatar ƙasa take ta ƙoƙarin yaƙi da shi kenan, ganin cewa an daina zalunta al'umma. Shi yasa aka kama su aka kawo su kotu, ana so shari'a ta ɗauki mataki a kansu.
Wani kira za ku yi wa kamar masu harkar ƙasa dangane da wato su guji irin wani al'amura na kutse ko kuma yanka guraren da suke iko ne da mallakin gwamnati?
To gaskiya yanzu in Allah yadda abin da za a gaya musu, in ma ba su ji ba, in ma ba su daina ba, doka za ta yi aiki a kansu. Tun da dama bari aka yi. Wannan abin ya kasance za a cutar da gwamnati, a cutar da al'umma, a cutar da kowa. Mutane suna tattara kuɗinsu su zo su ƙoƙarin siyan waje don samarwa kansu mahalli, sai daga baya su gane cewa waje ne mara kyau, an cuce su. To daga yanzu duk masu irin wannan abu, ko su daina ko kar su daina, gwamnati ba za ta sake kyalewa ba, za a ɗauki mataki da ya kamata a kai domin tsaftace harkar.
Ranar 8 ga watan gobe za a dawo kotun domin dai ɗorawa daga inda aka tsaya. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Aisha Rabi'u Musa. Abubakar Haruna Galadanci da na shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.